Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake zuwar muku ta cikin tashar mu mai farin jini kuma namba ɗaya mai suna Hausa Top TV. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da nake jagorantar shirin a halin yanzu. Muna tafa ne da zazzafan littafin da muke kawo muku mai suna 'Yar Halak. Shirin da yake ɗauke da cakwakiyar rayuwa na 'yar mahaukaciya tare kuma da faɗakarwa da nishaɗantar da ku masu sauraro. Masu sauraro, a jiya mun kwana ne a inda 'yar Halak wato Ummi ta shigo ɗakin dadinta inda ta tadda shi tare da mominta suna hira, inda bayan ta gaishe su ya ja ta da raha da ya saba janta, inda yake ce mata ta faɗa abin da yake tafi da ita idan akwai buƙatu, ta faɗa ko menene zai yi mata. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora.
Ta gyara zama ta ce, so nake ka bar ni in je in gano su Mama Rakiya da ‘yar uwata Saudat da iya Zulai mariƙiyata. Na kasa mantawa da su, ina yawan mafarkin su a wani hali bana jin daɗin hakan. Dadi ya ce, na amince, na yarda ki je Ummi, amma ban yarda ki kwana ba. Ta ce cikin maraicewa, kai Daɗi na, ka bar ni na kwana ko ɗaya ne mana. Ya zabura yana faɗin, ina, ba zan yarda ki kwana a wannan gidan ba, ki dawo a ranar Ummi, direba zai kai ki ya dawo da ki. Momi ta ce, Dadi ka bar ta ta kwana ko a gidan yar uwa ta Hajiya Zainab ne mana, kaga ai ba zai yiwu a ce ta je Kano ta dawo ba ta je gidan yar uwata ba. Dadi ya ce, eh to sai dai ko a can ɗin, amma shi ma kwana ɗaya za ta yi ta dawo. Yar Halak ta hau murmushi da murnarta tana godiya. Dadi ya ce, ko dai haɗa baki kuka yi da Abbas za ki je gidan? Ta girgiza kai tana dariya, a'a Daɗi. Dadi kenan. Momi ta ce, Dadi kenan. Ka manta tana da ‘yan uwanta da take jin su har cikin jininta? Ai wannan da kake gani ‘yar Halak ɗin ce ta hakikatan, kawai domin sarakiya za ta je, na san da haka. Ya gyaɗa kansa ya gamsu ya ce, to yaushe za ki tafin? Jibi, ta ce da shi. Ya ce, to gobe sai in baki kuɗin da za ki yi musu siyayya dukansu. Ta hau godiya ta tashi ta fita. Haka ana gobe za ta tafin, Daɗi ya bata 50,000 ta je siyayya a sto, a tamfofi da hijab da geluluwa da tarkacen tsaraba ta kwaso musu wanda za su yaba. Da sassafe kuwa ta shirya, Idi direba ya ɗauke ta sai Kano. Sau uku Abbas yana yi mata waya ya ji ko ya hanya. Tana dira Kanon kuwa ta kira shi ta sanar masa, ya ce zai zo ya tafi da ita gidansu da dare ta kwana a can. Mama Rakiya na tsakar gida tana wankin kaya shimile guda a gefe, tana yi tana hutawa tana sharshe gumi. Sauda tana gefe a gun wanke-wanke tana wanke tsaki za ta ɗora fate, ta ji sallamar mace a zaure, ta sako kai ta shigo. Ai a guji ta yi watsi da tsakin ta tafi a guji ta rungume yar Halak. Ummi ta yi ta dariya tana faɗin, Saudat. Saudat ta ce, ummin baba, dama za ki tuno da mu, dama za ki waiwayo mu, wallahi kullum sai na tuna ki, kalle ki kamar baki ba. Kin canza kin yi kyau fes da ke wallahi, o rayuwa kenan. Mama Rakiya ta taho da sauri ita ma tana faɗin, oyoyo ummin baba, shigo daga ciki ya hanya, so ki zauna yar kirki yarinya yar Halak, ba kya manta alheri, ba kya rama sharri da sharri sai alkhairi. Ta shimfiɗa mata tabarma tana faɗin, zauna Saudat, maza karɓo mata ruwa mai sanyi ta sha, na san ta saba shan tataccen ruwa namu na randa ba zai mata daɗi ba. Saudat ta hau faɗin, mama ban da ko biyar yau wallahi, kuma kin san mai shago yana bin mu kuɗaɗe har ya daina ba mu bashi, in kina da kuɗin ki kawo in karɓo mata kawai. Mama Rakiya ta hau taɓa bakin zani gun ajiyar wayan ta ce, ai kwa dai babu, kin mance yau da 20 na tashi kuma kin karɓo kayan miya da ita. Tausayi suka baiwa yar Halak ta ce, ni da kun bar ni ma na randar ma ya.
Fi min. Da sauri ta tashi ta ɗebo mata a kwaf ta kawo mata, ita kuwa ta kafa kai ta shanye. Ta ce, ina da baƙo tare muke da direba, shi ma na san zai buƙata. Saudat ta ƙara ɗebowa a babban kwanon sha ta fita ta kai wa Idi direba da ke waje yana jiran ta fito ya kai ta guraren da za ta je, don shi kam komawa zai yi a yau. Sun taɓa hira kamar wani abu bai taɓa shiga tsakaninsu ba. Ta saki jikinta da su, ta kawo tsarabar kowa ta bashi, sannan ta ƙara wa mama da 10,000. Mama Rakiya ta hau kukan murna na jin daɗi tana faɗin, amma dai mun gode ‘yar nan, kin taimake mu a lokacin da muke buƙatar taimako, kin gani na rasa mafita, dama auren Saudat saura wata ɗaya, amma babu kayan ɗaki, tunda ta samu miji nake fargaba, dan ma mijin talaka ne daidai mu, wallahi sai na yi wankau na mutane nake samun abin da za mu ci. Allah dai ya ji kan babanku, ban taɓa neman abinci na wuni guda na rasa ba, amma sai gashi yanzu muna yini biyu ko ma mu kwan ba mu ci ba, mutuwa mai yankan ƙauna. Ta face hanci tana kuka tana sambatin tunawa da baba. Ita ma Saudat kukan take yi na tausayin kanta da tarin nadama abin da ta yi a rayuwa na rashin kyautawa ga umman da baban nata. Sun karya mata zuciya, ta ji hawaye ya gangaro mata, ita ma ta daure ta ce musu, ku yi shiru don Allah, wannan duk jarabta ce, ku gode Allah ma da kuke cikin gidanku na kanku, ga lafiya Allah ya baku, a hakan fa kun fi wasu. Mama Rakiya ta ce, wannan haka yake yar halak. Yar halak. Ummi ta ce musu, ku share hawayenku, zan wa Daɗi magana akan kayan ɗakin, zai siya mata insha Allahu. Ai Saudat rungume ta ta yi da tsallanta da murna ta ringa zuba mata godiya. Mama ma murna ta hauyi baki har kunne, ko da ta gaya musu lamarinsu da Abbas nan ma murna suka hauyi suna yi mata Allah ya sanya alkhairi, sun taya ta murna matuƙa da ya kasance ɗan uwan nata. Mama Rakiya ta ce, ai Alhaji Mahmud baban Abbas ya zo ya gaya min cewar ashe ma matarsa ciki ɗaya suke da mahaifiyarki. Ya mayan min da martani akan hana shi ke da ne a lokacin da ya zo ɗaukar ki. Tabbas ranar na ji kunya, na kuma yi nadama a ranar. Babu komai, ai komai ya wuce, cewar yar halak. Ta miƙe tare da ɗaukar jaka tana faɗin, to ni zan tafi a gidansu Abbas zan kwana, ba zan dawo ta nan ba, don gobe zan koma gida, duk yadda muka yi da Daɗi za ku ji. Zan iya dawowa a koyaushe. Suka yi ta mata godiya dai su ne yau Rakiya har zaure. Ta tausaya musu ta nufi gidan tsohuwar kirki marƙiyarta wacce ba za ta taɓa manta alkhairinta ba, wato Iya Zulai. Iya Zulai murna ta ringa yi sosai har da runguma yar halak tana faɗin, Ummi yarinya kirki, ashe zaki tuna da ni. Ummi ta hau dariya tana faɗin, iyata ya za a yi na mance da ke kakata ta kaina, ya bayan saduwa. Iya ta zaunar da ita ta ce, zauna ki fara shan ruwa sai mu yi magana tukunna. A'a, na sha ruwa a gidan Mama Rakiya, bana jin kishirwa. Iya Zulai ta ce, sai kuma na dawo daga ƙauye na cikin haɗu da iyayenki har sun ɗauke ki, na taya ki murna sosai yar nan. Ummi ta ce, wallahi kam iya, Allah ya yanke min wahalar rayuwa, ya bayyana iyayena a daidai lokacin da ya ɗauke babana mai sona da ƙaunata. Iya ta ce, Allah sarki, Allah dai ya ji kan Malam Bashir, mutumin kirki, ina ma yana raye ya ga yadda kika koma. Ummi ta yi dariya ta ce, da babana yana raye ba zan zauna a gunsu ba, ina katararsa, rashinsa ne yasa nake tare da su. Ke ku saboda me? Ummi ta ce, saboda ƙaunar da nake masa, ba wai don bana jin daɗin su ko don wani abu ba. Kin san da yadda muke da shi, kin kuma san komai. Kwarai ni ma zan idar, tunda ya hana ki kuka a gidan, ya ware miki komai na amfani don ki kula da kanki, ya baki tarbiyya, ilimi na addini da na boko, ai ko ya gama miki komai, sai addu'a ce a tsakaninku. Haka ne, Allah ya ji kan baba. Iya ta ce, amin ke dai, amin ya Allah. Ummi ta kawo tsarabarta ta bata, sannan suka taɓa hira. Iya Zulai tsufa ya ja, ta ringa bata labarurruka akan yadda su Mama Rakiya suke fama da ƙangin rayuwa. Iya ta ƙara da cewa alhakin Malam Bashir ne da naki shi yasa duniya ta juya musu baya. Ummi ta ce, sun bani tausayi, zan saka daɗi na ya taimaka musu da abubuwa da dama tunda na ga bikin Saudat za a yi. Iya ta gyaɗa kai ta ce, amma kin kyauta, za ki samu lada kuwa, kin ɗebo halin arziki, wallahi gode wa Allah kin cika yar halak. Ummi ta yi murmushi kawai, nan ta hau wa iya labarinta da Abbas ta yadda aka suka gano suna da alaka. Iya ta kama baki tana.
Tana faɗin, ikon Allah kenan, kai amma abin ya min daɗi, abu ya zama na gida kenan. To Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sa a yi da mu, amin, cewar 'yar halak. Ko da aka yi magariba da Abbas ya zo ɗaukanta har gidan iya ya shiga, suka gaisa cikin raha da barkwanci tamkar sun san juna dama. Shi kansa Abbas bai bar iyar a haka ba, sai da ya cika ta da alheri kamar yadda 'yar halak ta kawo mata abubuwan alheri. A 'yar ƙaramar motar da aka sake masa ya ɗauke ta suka tafi. Da yake mahaifinsa yana da rufin asiri, gidansa har da gate, amma bai kama kafar mahaifin 'yar halaka arziki ba. Mami ta ringa nan nan da ita, hakanan ƙannan Abbas Hubba da Kairat ba su fi shekara 10 ba, sai mai shekara 13 suka ringa ɗafe mata suna murnar ganinta tamkar sun yi sabo, da yake suna jin sunanta a bakin 'yan gida. Sai gani ɗaya da suka yi mata a Kaduna da suka je, ɗaki guda aka ware mata, an gyare shi fes saboda ita. Haka abban Abbas ya ce ba za ta koma gobe ba, ai shi ma 'yarsa ce. Take yawa daɗin ta waya ya nemi ya ƙara mata kwana 2 a gidan nasa, bai musa ba ya amince. Kwananta ɗaya a gidan ta je gidan Anti Maryam ma kwana ɗaya ta yi. Sosai Anti Maryam ta sake da Ummi suka yi ta shan hirarsu, domin Anti Maryam ɗin jinta ta ringa yi a jininta. Tana ƙaunar Ummin a yanzu tunda ta kasance 'yar uwarta. Ta ayyana cewar da ta yi ɓaran ma hana aurensu da ta sha kunya. To ta gode ma Allah ma da yasa bata ja maganar ba, da tuni ita ce a ciki, da yanzu ummun ba za ta taɓa bata girma ba, balle ma ta doso ta. Shi yasa ake so in za ka yi so ko ki ka yi shi kaɗan kaɗan saboda halin rayuwa. Kwanan ta biyu a gidan ta koma Kaduna, dadinta ne ya aiko da mota aka maida ta gida. Manya sun tsaida maganar aure a tsakaninta da masoyinta Abbas. An tsaida wata 5 wanda zai yi daidai da gama karatunsa na ƙasar waje da ya faro dama ba mai tsayi ba ne. Ko da umman ta je wa daɗi maganar taimakon da za ta yi wa su Mama Rakiya, tuni ya yi na'am da maganar ta. Ya sai kayan ɗaki komai da komai na kayan gado har da kayan kallo ya aika musu, domin yana ganin in yi hakan zai faranta ranta, shi ma kuma zai samu lada. Aikon dai ta ji daɗi ta ringa masa godiya, ya ce ba komai Ummi, kin burge ni da har kika zamo yarinya mai tausayi da jin ƙai. Idan Allah ya so ma zan biya wa mariƙiyarki iya zulai da kike ta bani labarin ta haji, ita da ke da Abbas ku je in ya dawo, tunda lissafi na bikinki za a yi shi ne a watan alhazai. Kun ga sai ku sha amarcin ku a can ko? Ummi ta yi murmushi ranta fari tas. Daɗi ya faranta mata rai ta ce, amma daɗi na gode, na ji daɗi, Allah ya ƙara girma. Amin, saura me kuma kike buƙata? Ta yi murmushi ta ce ba komai daɗi. Ya ce mata, a wace ƙasa kike so a siya miki kayan ɗaki? Ta ce ko a nan ma ka siya ba matsala ai, tunda na gida ma yana da kyau, suna yin kalar na can wajen. Ya girgiza kai, a'a bikin yar gata fa za a yi, ba faɗiyar talaka ba ce ke. Ta hau dariya ya ce ki zaɓa Dubai ko Saudiyan, Indiyan ko Egypt. Ta ce Dubai dai. Ya gyaɗa kai. Ta tashi tana masa godiya ta fita da murna ta ce wa mominta da zancen zuwan ta haji. Momin ma ta ji daɗin hakan, ta hau zolayarta. Lallai wannan amarci da za a yi mai aji ne, a ƙasa mai tsarki ma za ku yi shi kenan. Umman ta yi dariya ta ce ni ba wannan ne a gabana ba momi, kawai murna ta in je ɗakin Allah in yi wa babana addu'a a can, in ziyarci kabarin ma'aikin Allah. Gaskiya ne, Allah ya taimaka, Allah ya kai mu lokacin, amin, cewar ummin. Tana shiga ɗakin ta ɗauko wayarta ta danna kiran layin Abbas domin yi masa albishir. Gabanta ne ya faɗi jin muryar mace kuma ana mata tambayar wai ita ɗin wace ce. Ranta ya ɓaci tunda ta tabbatar dai ai akwai sunanta akan wayar, sai dai dama inda akwai wata niyyar da yasa ake tambayar tata. Ta kashe wayar kawai tsabar takaici, to shin wace ce hakan? Da ta yi shishigin ɗaga mata wayar husband to be ɗinta, kada dai dama yaya Abbas yana da budurwa a ɓoye bai gaya mata ba. Yar halak ta ringa fidda zufa tana sharcewa a goshinta, duk sanyi esin da ke bugarta a ɗakin nata bai yi mata ba, ga zuciyarta na bugawa, ranta na mata ƙuna, bata san kishinta ya kai haka ba sai yau. To wai ma wace ce wannan da ta ɗaga mata waya wanda har take tambayar sunanta? Momi ta shigo ɗakin nata domin isar mata da saƙon daɗi wanda ya ce ta zo ta gaya mata, sai kuma ta tarar da ummin cikin tashin hankali. Momin ta ja ta a jikinta, hankalinta tashi tana faɗin, ummi na me ya faru na ganki haka? Baki da lafiya ne? Yar halak ta hau girgiza kai tana faɗin, momi ba zan ɓoye miki ba, ina cikin wani hali na damuwa akan Abbas momi.
Momi ta katse ta da sauri, me Abbas ɗin ya yi miki? Wani abun ne ya same shi? A'a, ba komai ya same shi ba. Waya na yi masa domin yi masa albishir, sai na ji wayarsa a hannun mace. Ina kuma tunanin ko budurwarsa ce. Momi ta yi dariya ta ce, Ummi kenan, daga jin muryar mace sai ki yi masa zargi haka? Ki kwantar da hankalinki, na san Abbas ba shi da budurwa a waje, wataƙila ma ko ta jiki ce. Akwai budurwa a gidan ne wacce ban sani ba? Momi ta girgiza kai, a'a, babu wata budurwa babba a gidan, da akwai dai da akwai da kin ganta zuwanki. Kawai dai ba za ki ɗau mataki da wuri ba, ki fara jin ta bakin sakana ki fushin ko ɗaukar mataki. Momi ta sa wayarta da ta shigo da ita a hannunta ta kira wayar Hajiya Zainab da ta ɗaga. Bayan sun gaisa sai ta yi mata tambayar shin ko Abbas na kusa. Mami ta ce yana gidan yayarsa Samira, ya je duba ta, bata jin daɗi tun ɗazun. Allah ya sauwaƙe, bari na kira ta, cewar momin. Tana katsewa ta kira wayar Hajiya Samira ɗin. Muryar wata matashiya ta ji tana cewa, hello, ina kwana? Lafiya ƙalau, wace ce? Nadiya ce, ƙanwar mijinta. Ina Samira ɗin? Momi ta faɗa. Nadiya ta ce tana bacci, ba ta da lafiya ne. To Allah ya bata lafiya, in ta tashi kya gaya mata mominta ta Kaduna ce. Abbas na bugu in tambaye ta ko ya zo. Nadiya ta ce eh, ya zo, yana cin ɗakin Abban Kairat suna magana. Abban Kairat mijin Hajiya Samira ne, ita kuma Nadiya ƙanwarsa ce. Momi ta ce to ki ce masa ya kira ni yanzu. Nadiya ta ce to zan gaya masa. Momi ta kalli Ummi ta ce to kin ji ma ashe 'yar gida ce, za ki tashi hankalinki. Ummi ta ce ni ban san ta ba. Momi ta ce Nadiya sunanta, kanwar mijin Samira ce, tana gidan Abbas ɗin ma yana can gidan, wayar ya bari ta ɗaga. Ummi ta zabura ta ce wallahi Momi, ya Abbas ya taɓa bani labarin sansa take yi, ita ake so ya aura a da. Momi ta ce to koma dai miye, kada ki tashi hankalinki, ki bari ki ji daga bakinsa da abin da ya sa har wayarsa ta je hannunta. Na san zai kira ni nan da mintuna. Momi tana rufe bakinta sai ga kiran Abbas ɗin a wayarta. Daga da sallama ya gaida ita cikin ladabi. Momi ta koro masa yadda ake ciki.
To masu sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan zazzafan littafin mai suna 'Yar Halak, wanda yake zuwar muku ta cikin shirin Harshe Na. Sai kuma idan Allah ya kai mu zuwa gobe, sunana Nabila Aliyu Tudun Wada. Domin ajiye sharhi ko kuma ƙarin haske ko tambaya sai a tuntuɓe mu ta wannan shafin.